Assalamu alaika ya Aba Abdullahi Hussein. Zamanin Muawiya ɗan Abu Sufyan, kowa ya san irin tsananin gabar da yake da ita da Imam Ali alaihi salatu wassalam. Bayan shahadar Imam Ali, an yi sulhu tsakanin Muawiya da Imam Hassan akan cewa shugabanci na al'umma bayan Muawiya za a bari al'ummar musulmi ta zo ta duba wanda ya fi kusa da akhlaq da ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, su zaɓi wanda suke so. Sannan kuma a ƙyale kowa ya yi abin da ya fahimta. Kada a ringa tuzgunawa da takurawa shi'ar Imam Ali alaihi salatu wassalam. An rattaba hannu akan waɗannan, amma dukkan waɗannan sharuɗa da aka yi, Muawiya bai cika ko ɗaya ba. Ya ci gaba da bin mabiya Imam Ali da kama su da kashe su. Hujr ɗan Adi, sahabi na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya ishe mu misali. Hakan nan abinda Muawiya ya ƙara ƙarfafawa shine ya zai ƙarfafa mulkinsa, sannan kuma duk wani wanda ya saba masa ya zai sa kafar wando ɗaya da shi. Wannan ta sa aka kashe mutane da yawa, aka kama mutane da yawa, aka ɗaure mutane da yawa. Ta ɓangare guda kuma, da ya zo yin barin wannan duniya, ya zo mutuwa, sai ya ɗauko wanda ake gani mafi rashin tarbiyyar mutane, wato ɗansa Yazidu, sai ya ɗora shi a matsayin khalifa. Babban saɓawa ainihin yarjejeniya kenan, wacce kuma masir, wato future na addinin musulunci yana ƙarƙashinta. Yazidu ya shahara da zalunci da danniya da murɗiya da rashin ɗabi'u masu kyau, wai shi kuma aka kawo a matsayin khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan kai ne Husaini a wannan lokaci, wanda kake ɗauke da jinin manzon Allah, jinin Ali, jinin Fadima, wanda in manzon Allah ya ce kai Hassan da Husaini ku ne shugabanni, kuna zaune ko kuna tsaye, ma'ana ku kuke da gwamnati ko ba ku da gwamnati. Idan kai ne, shin za ka zo ka ɗau hannunka ka ɗora akan hannun Yazidu ka ce, "Yazidu, yanzu na yi maka bai'a, shi kenan ka je ka rusa musulunci duk yadda kake so," ko kuma alal aƙalla za ka gaya wa Yazidu gaskiya? Mu haɗu a comment section. Wassalamu alaikum.